Yawa Badiko TV, an gano Badiko TV. A YouTube ga tasha mai faɗakar da al'umma, ku nemo Badiko TV. Mun gano Badiko TV, sun gano Badiko TV. Nishaɗi ba kamar tashar Badiko TV, ku nemo a YouTube Badiko TV. Manufa ce suke da shi, akwai wata baiwa su faɗakar da al'umma kamar makaranta, su ilmantar. Sai na ce ga makaranta Badiko TV, ka je makaranta a YouTube channel ne, babu kazanta. Aliyu Audu Boko ya gina ta.
Tattaunawa da mutane daban-daban kan yadda
Shirye-shiryen su, shirin girma, biki budiri, nishaɗin mawaƙa.
Sunana yake a Boko. A wannan makon ina tare da bako da zai ba bako bane.
Zafafa Muje da mawaƙa. Badiko Ta biya mu Badiko Badiko TV. Ku nemo a YouTube, a YouTube, a YouTube Badiko TV, domin samun nishaɗi da ƙarin haske akan rayuwar yau da kullum. Kai maza ka ɗauki wayarka ta Android, ka shiga YouTube, kai searching Badiko TV, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Girma na kashe So Alhamdulillahi, ban san wanda kai kake nufi ba, amma girma dai kala uku ne.
Daga naku Ibrahim.
To idan muka ɗauka girma na musamman a ce na kashe kuɗi. Kana fita shaƙatawa?
Ko last 2 weeks ma na fita shaƙatawa da ni da yara na. Haka na kawai nishaɗin ɗauke su mu je mu shaƙatawa.
To idan ka fita shaƙatawa, kana kashe kamar nawa?
So it depends. Ka san shi shaƙatawa abu ne wanda ba za a iya lissafin me ka kashe ba, amma dai gaskiya roughly kamar wanda na fita da yara na, na kashe more than 350,000, kuma ba komai ba, shi ice cream kawai da muka siya da ɗan abun wasan yara da wasu abubuwa su ne suka kai wannan kuɗin, because wajen shaƙatawa wanda zaka je kila mai bi, saboda akwai inda na je na siya Coke 500 naira, ₦500 na siya Coke, which is kuma a anguwa akan sai da shi 120, 1 wannan. So amma it depends yanayin wajen da naje. Ice cream da ake sai da ostrich 600,000, na siya 3,000 naira each one, kuma mun sha a wajen. Sannan na siyan mai yara na kayan wasa, na kashe more than 250,000 a wajen wannan.
To idan misali za ka fita kai da kama abokanka haka, kakan kashe kaman nawa?
So nakan fita da friends ina, in muka fita kashe kuɗi da abokanai na, nakan kashe 500,000 zuwa 600,000. Wannan is normal, saboda ni mutum ne wanda bai san karanta. Ban san in fita da aboki yana san abu zai siya, bai da halin siya ko kuma bai da kuɗin siya, in kalle shi a abin da
A harkar girma batu ne da ake kashe maƙudan kuɗaɗe. Idan za ka yi wanka tun daga sama, tun daga kai har ƙuba, nawa kake kashewa misali?
So alhamdulillah, wannan tambaya da kai, Aliyu, tambaya ce wanda ban san ya ma zan ansa ta ba. So most of wanka in za ka yi, daman ka sa abu mai kyau. Karanci a ce hula, next a ce 40,000 mai kyau. In ka tashi ka tafi shadda, ka samu gezina ko buwa, karanci a ce ₦50,000, 5 yards. Sannan aka zo maganan agogo, ka sa agogo kamar na 200 ko 150. Sannan kuma wayarka za ka iya riƙe iPhone 11 Pro ko iPhone 12 Pro. Kamar yanzu wannan 11 Pro ₦750,000. Wannan 11 Pro ₦450,000. Su ne wayoyin da nake amfani da su.
Aka ce batun takalmi fa?
So takalmi, karanci a ce next takalmi a ce karanci a saka takalmi kamar na ₦50,000 ko 60,000, shi ne takalmi na.
To daidai na fahimce ka, wanka dai from head to toe kama ga zuwa wayoyinka za su iya kaiwa 1 point kenan, kamar miliyan 1 da wani abu.
No, wankan da kayan suturan da ke jikina da wayoyi na da komai about 2 million ne.
Ka ce na ma rage.
About 2 million ne. Because in ka duba wannan 750, in ka duba wannan 450, so ka duba wasu abubuwa, getting to 2 million, kaɗan ne daga 2 million.
A miliyan 2 dai kaɗan ne ba. To in na tambaya Garkuwa in ce wani harka yake, wani harka yake?
So Garkuwa dai ƙaramin ɗan kasuwa ne, kuma thank God mun fara kasuwanci tun daga grassroots. Ne grassroots, mun fara kasuwanci tun daga ƙaramin sana'a. Muna tura baro, mukan ɗanyi wazai mu jawo customers mu kawo shago, mukan tura baro mu jawo customer ya zo shago, har Allah Ubangiji a hankali a hankali ya zo ya buɗe, muka zo muka buɗe attachment, muna business frontier. Kuma Allah Ubangiji ya kawo ɗaukaka, yau gashi a countries ɗin nan ba inda ban leƙawa. Nakan je China, nakan je Dubai, nakan je others countries na siyo kaya. Ni importer ne, nakan siyo kaya in ba 'yan kasuwa su haɗa min kuɗi na. Su ne abubuwan da nake sana'a ta kenan.
To a ƙarshe kuma, wani shawara za ka ba wa kamar 'yan uwanka matasa wajen mahimmancin da dogaro da kai yake da shi?
So ni alhamdulillah a kullum nakan yi programs a gidajen TV, nakan ba matasa 'yan uwana shawara su dogara da na kai. ₦10 da kake samu, in Allah ya mata albarka, za ta zama babban al'amari. Ina duba rayuwata kuma ina duba rayuwar al'umma. Abin da yasa nake duba rayuwata, nakan duba rayuwata, ina duba yanayin inda na fara nema. Kamar for example, akwai wani yaro na Yusuf Manci Kura da na kawo shi yana ɗan business. Kamar wasa na ɗan zuba mai kaya yana ɗan harkoki, amma yanzu Manci Kura ya zama mai arziki. Kuma ina farin ciki har gobe, kullum na gan shi sai na ji daɗi a raina. Most of ma haka, kullum na fito sai ya zo ya gaishe da ni. Sakamakon abin alkhairi da aka yi mai ya zama ya dogaro da kanshi, kuma ya kawo wasu su ma kasuwa. Kamar irin su Abdulkarim AK, duk yara na ne. Amma ga su nan duk sun zama masu arziki. To kaga wannan abu ne na farin ciki, abu ne na wannan, abu ne na farin ciki, abu ne na murna. Don haka wannan ba wani abu ba ne idan ka ci, in ka taimaki wani. Dole ni a duk duniya abin da nake so in ga mutum na taimake shi ya zama wani abu, ni shine abin da ke min farin ciki a rayuwa. Ba wai kuɗi ba ko wani abu. Ni in ga na mai da mutum mai arziki ko in ga na mai da mutum mai rufin asiri shine abin da ni nake so a rayuwa. Amma forget about wai in tashi in gani da kuɗi ko in gani da wani abu. A'a, in ga mutum biyu uku na taimake su sun zama wani abu, su ma sun taimaki al'umma, to shine ake taimakon society. Wannan kamar ka ba gwamnati gudunmawa ne. Thank God a wajen kasuwancin mu akwai yaran da muka taimake su, akwai yaran da sare-sare suke a unguwa, barayi ne, duk mun kawo su suna ta neman na kai. Su wannan abin in na fito na kalla, ko ban samu kuɗi ba, nakan yi farin ciki a raina. Kuma ina son mutane da Allah su dinga koyi ga wannan. Ina son mutane su dinga koyi. No matter how Allah ya baka dama ko ya baka inda zaka taimaki wani, ka daure ko mutum ɗaya ne ka jawo wajen. Wannan mutum ɗayan Allah da shi ma zai jawo wani. Frontier sai kaga an samu ci gaba, sai kaga arziki ya haɓaka. So, alhamdulillah.
To muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, garkuwar matasan Badiko, wato Alhaji Ubala Gelu. To a ƙarshe kuma me zaka cewa Badiko TV?
So ina ma Badiko TV fatan alkhairi, kuma ina ma matasa irin su Mannar, su Musulun, su Baifa akan cewa don Allah idan an ɗora wannan abin a YouTube su subscribe ɗin shi.
Ka nan muka kawo ƙarshen shirin girma na wannan mako. A madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, sai bakon mu Ubala Gelu, wato garkuwar matasan Badiko, Murtala Aliyu Gelu, garkuwar matasan Badiko, bi Aliyu sai ne yake a wani boko da shirya na gabatar nake cewa mana mako mai zuwa.